Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, ina mana fatan alkhairi. Ina roƙo Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A gaskiya dai abun kunya na duniya, 'yan ɗariƙa kun gama shi gaskiya, duk dai abun kunya dai gaskiya kun gama. Idan mutum ya zo ya buɗe littafi, ya ja baƙi, ya fassara, ya yi gini akan abin da ya karanto na ilimi, ku iya ƙoƙarinku shine za ku yi amfani da gwamnati a kama shi? Iyakacin bajintar da za ku yi shine za ku sa gwamnati ta kama shi, shikenan iya ƙoƙarinku. To kaga wannan abun kunya ne gagarumi. Kamata ya a ce abin da aka fara kawowa na hujjoji da dalilai kun rusa su a ilmance. To kaga daga nan ba laifi sai gwamnati ta kawo muku tallafi na ƙarasa kama shi wanda kun riga kun masa raddi, kun rusa abin da ya faɗa. Amma duk karatun nan da aka yi babu amsa, duk karatun nan da aka yi babu amsa, sai dai za mu kama ka, za a sa DSS su kama ka. To DSS mahaukata ne? DSS Tijjaniya dama aka ɗauke su su yi wa aiki. Dama DSS da Tijjaniya take biyan su albashi. Ni ban san cewa yan Tijjaniya ko kuma kuna da naku DSS ɗin ne yan Tijjaniya. Yan Tijjaniya kuna da DSS naku na karan kanku? To ni shine abin da ba gane ba a karan makallawo, ko ka fahimta?
A wallahi ni ba mu sani ba ko suna da nasu DSS din. Wato ni abin da yake bani mamaki, Malam Baffa, da ake magana su duk a lokacin da wani abu ya taso ba abin da za su sai su ce a kama mutum. Ko su ma sharri, su ma kazafi, kamar yadda suka Malam Lawan Triumph. In ka kalli lokacin da Malam Idris Abdulaziz ya rasu, wato sun ci mana mutunci, sun wulaƙanta mu, sun tozarta mu, sun ma tabbatar yana wuta, har waƙa aka yi masa cewa yana wuta. Amma duk mu damu da dalili, mun san wutan nan da aljannan nan ba a hannunsu take ba. Kuma abin da Allah maɗaukin sarki ya sa na cewa ga dalilin da zai sa ka shiga aljanna abu biyu ne: imani da kuma aiki na gari. Allah ce innal ladina amanu wa amilu salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula. Wani gurin ya ce innal ladina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al anharu fi jannatin na'im. Wani gurin ya ce man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yudlamuna naqira. To da haka tunda muka san wannan, muka san cewa ai duk wannan surutan da suke ba wani damuwa ba ne. Sun kafirta Malam Jafar, sun zage shi, sun ma ce da muke cewa muna sa ran yayi shahada, suka ce ba shahada ya ba, kaza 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 da sauransu. To me yasa wai su suke da bakin su faɗa a yi haƙuri, amma sun in an faɗa sai ya zanto cewa sun samu damuwa? Kuma na ga dai dokar Najeriya ta yi magana akan discrimination ko a section 42, in har kai laifi kan yanzu a kama ka, to akwai yara da yawa 'yan Baucin nan da mawaƙan nan da waye, ya kamata a kamo su a haɗa ku tare, sai a kai abin hukunci. Domin sun ce malamin su ma da cin Qur'ani ne, ni na fi yadda da tilawan Malam Jafar akan tasa, domin Malam Jafar na ji tilawarsa cikakkiya daga Bakara zuwa Nasi, amma nasa sai dai in ji jefi jefi. Shi kansa dai zo ta addinin Malam Jafar ya yi yabo, ya faɗi abubuwa da yawa masu kyau akan Malam Jafar, amma aka samu almajiransa suna tsine musu albarka. To kullum ni abin da ke yawan ke kamar yadda kai magana, Malam Baffa, wai su yan bid'a me yasa ba su da wani ƙarfi sai gurin a su ce aje gurin hukuma, su kai ƙara ka gurin gwamna, gurin yan sanda, gurin kaza? To rashin dalili ne ko menene? Ina jin dai babu aya, babu hadisi, ba wani abu da za a kafa hujja da shi illa a je gurin hukuma a ce za a yi wani abu. To matsala harkar hukuma mun sani, in ma aka ce za a takura mutum, yanzu za mu enforcement na fundamental right, dole a ƙyale mutum. Daga nan kuma sai mu ɗauki matakin da za mu ɗauka. Mun daina yadda a zo a mana wani zare mana ido da sauransu. Da haka ni jibi zan koma gida, dan da kai zaka daɗe a nan gurin, zaka ringa jin abubuwan da ke faruwa. To ban sani ba ko ni ma saboda na haɗu da kai laifin kai shafe ni, ni ma na koma a damƙe ni. Na san ni ma sai ce a kai ni ko dan wani ya gaya mun ya ce wallahi daga Malam Lawan Triumph saurani. Eh, ana jiran ni ma bayan an gama da Malam Lawan Triumph sai ni. Kuma ba ruwansu da fa kai laifi ko baka yi ba, su matsalar su. Sai su yi ma sharri. Yanzu Malam Lawan tun da za ga da sharri suka yi masa, ina wanda ya siffanta manzon Allah da raƙumi, me yasa ba je sun yi wannan zanga-zanga sun ce shi ma ɗauki mataki ba?
Ga wani hankaka.
Ga wani wanda ya siffanta shi da hankaka, ga wanda ya siffanta shi da damo, ga wanda ya siffanta shi da godiya.
Amma saboda shi Malam Tarami yana karanta Jawahirul Ma'ani yana bayanin su. Shine kawai dalili, ba abin da yayi. Kai ma yanzu ba abin da kai. In aka yi comparing maganar ka da maganar su waɗancan 'yan Bauchin da sauran masu waƙan nan da sauransu, wallahi malam, ko la'ada baka fitar baka bayar balle kuɗin. Amma to muna da juriya saboda mun san akan gaskiya muke, Allah ne zai kula da mu. Amma su kullum so suke a ce su ne. Na kwantar da hankalinka, zaka ringa jiyo labari ne kuma ina daga can ina muna waya ina ma bayani dalla dalla. Amma dai ba yadda za a yi mu yadda su cutar da mu akan abin da bai laifi ba. Yawwa, kuma wannan bayani ai abin da ka fahimta ne. Kuma abin da kake akai shi ka faɗa, ko ba ka ba ne?
To.
Yawwa, to in suna da hujjoji su kare. Ka san man Jabir ya wata magana ne, wannan magana tana burge ni. Wai ce idan mutum ɗa ne shi ta fuskar dalili, sai kawai a ji an yana ruwan aya da ruwan hadisi, amma ba aya ba hadisi sai molanka. To na mu da wani molanka? Allah shi da mu.
Jazakumullahu khairan. Malam Barista, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Amin.
Ibnul Qayyim da yazo yana tonawa 'yan ɗariƙa asiri, yake cewa la yafza'una ila dalili wa inna ma fil ajizi mafza'uhum ila sultani ko mafzi'uhum ila sultani. Yace su 'yan ɗariƙa wato babu ruwansu da wayin aka zo aka kawo musu farmaki da hujja da dalili, su ma su biyo ta hanyar hujja da dalili. Shi ɗan ɗariƙa ya gamsu cewa an ka gama jawo aya, ka gama jawo hadisi, ka karanta Sharhu Muslim, ka karanta Fathul Bari, ka kawo Ƙurtubi, duk abin da ka gama shi ya yadda ka gama shi kuma ya je ya nemo abin nan 'yan sanda. Shi ya yadda ka gama shi kuma ya je ne ya kai ƙara. Baya jin cewa wannan abun kunya ne, wannan gazawa ce. Ba sa jin nauyi, ba sa jin kunya, ba sa jin kunya wallahi. Har kai ka ji musu kunya, su ba su ji wa kansu ba. Yanzu duniya ta gani hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ingantattu cikin Bukhari da Muslim. Aka karanta, aka nemo sharhinsu, aka nemo bayanan malamai, aka karanta. Akan wannan aka kira malaminku da abin da aka kira shi da shi. Duk sukan da na wa shehinku Rasul Jarima, duk na gina shi akan dalilai da hujjoji. To yanzu dalilai na za a fara rusawa ta fuskar hujja da dalili ko kama ni za a fara yi? ‘Yan Tijaniya, ku nake tambaya. Wanne kuke ganin za a fara yi? A fara kama ni ko kuma a fara wato amsa hujjojina da dalilai na? To shine abin da ake magana. Kun kasa. Kun kasa, kun gaza. Ina ba da muna fahimta. Kai ka ce kuma Najeriyar abin nan ce. Dama ita Najeriya an kafa ta don ta ba da kariya ga ɗariƙar Tijjaniya. Abin mamaki. Abin mamaki. Najeriya ba a kafa ta, 'yan sandan Najeriya da jami'an tsaron Najeriya duk ba wanda Tijjaniya take biya albashi. Kun gane? Duk ba wanda yake karɓo albashinsa daga ɗariƙar Tijjaniya. Da haka ba su ne za su kare yanzu in aka taɓa shehunanku, aka taɓa aƙidarku. Ba Najeriya ba ta samar da jami'an tsaro don su ba wa Tijjaniya kariya ba. Kun gane 'yan Tijjaniya? Ku ne za ku fito ku fara karewa da hujja da dalili. Abin da ya shafi gwamnatin, aka zo gabar da ta shafi gwamnati, gwamnatin ta shigo. Ita gwamnati ai ta san kanta, ai ba mahaukaciya ba ce. Ku bar gwamnatin da hankalinta, in ta zo gabar da abin ya shafe ta, ta shigo. Amma dai ana maganar a ja hadisi, a jawo aya, ni in gama hadisi in gama aya, kai kuma ka nemo abin nan, kana har kana ƙarya ma social media, an kama shi, an kama shi. To yanzu burgewa ce? Yanzu wani abin alfahari ne an kama shi, an kama shi? Ka barista, ni abun ya dan ban takaici wallahi, shi yasa bana son in faɗi wasu maganganu.
A ai bai kamata ka faɗi, ai ka faɗi iya abin da zaka faɗa.
Eh, garan tsaya.
Kuma su kuskuren da suke sai suka ɗauka kamar ma wani wai murna murna ake da yara su. Kuma dai menene, mu abin da muka ce shine ba su san wannan ranar za ta zo ba. Suka ringa mana akan suka ringa mana akan Malam Ja'far da Malam Albani da Dr. Idris Abdulaziz da sauran waɗanda suka mutu a sunna. To ni shawara zan bayar. Sun yi, mutanenmu sun yi, kaga hadihi bitilka. Da haka abin da ya kamata shine a rufe wannan babi. In ma ba za ka ce mutum Allah ya ji kansa ba, to ka ja bakin ka kai shiru, shikenan magana ta wuce.
In ka ce Allah ya ji kansa, in ya cancanci Allah ya ji kansa, Allah zai ji kansa. In ka ce Allah ya ji kansa, in bai cancanci Allah ya ji kansa ba, Allah ba zai ji kansa ba. To da haka wannan shi ya kamata mu lura da shi, amma ba magana kullum ku hukuma hukuma. Ma Lawan kamata ya a Jawahirul Ma'anin nan da aka kare shi, duk jawaban da yake a ce ƙarya ne, amma kawai da ƙarshe aka je aka wani kulle kulle, aka je aka tsare shi, aka yi waye, aka zo za a yi waye waye da sauransu. To duk ma wanda suka yi wannan abun, to lallai gajiyawa ce, domin addini ana yin sa ne da hujja da dalili, ba wai a ringa kaiwa hukuma wai a ce te kaza te kaza ba. A kawo hujja, rushe abin da aka gina, ka gina mana naka, shikenan sai mu karɓa, in dai ya zama akwai goyon bayan Qur'ani da hadisi, akwai goyon bayan maganganun sahabbai. Amma da molan kafin mu za mu wani abin nan ba za mu gamsu ba. Kuma magana cewa a kama Baffa Hotoro, to wannan kuma ya rage naku, abin da kuke ganin za ku yi sai ku yi, mu kuma sai mu namu. Allah ta'ala ya sa mu dace.
To barista, muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, muna godiya.